Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya 'yan uwana jama'atul Muslim baki ɗaya. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah Ubangiji ya taimake mu gaba ɗaya, ya zaunar da ƙasanmu cikin farin ciki da kuma cikin annashuwa da kuma cikin kwanciyar hankali don alfarma Annabi da Alkur'ani. Wato jama'a, ina son ɗan yi ɗan wani tsokaci ne a gurguje akan wannan abu da ke faruwa tsakanin wannan yarinyar Sadiya Haruna da Isa A Isa. Wato hakikanin gaskiya, fi sabilillahi, jama'a, ya kamata ku sani kuma ku fahimta cewa wannan yarinya ba yarinyar mutunci ba ce, ba yarinyar alkhairi ba ce. Wannan yarinyar da kuke gani yarinya ce wanda ta zo ta shigo cikin al'umma domin ta yi destroying ɗin ɗabi'un musulmi da 'ya'yan musulmai ga baki ɗaya. Da wata ana ce mata Munirat Abdulsalam. Jama'a, ya kamata ku yi taka tsantsan, kuma kar wanda ya yarda da maganar da Sadiya Haruna take faɗa. Sadiya Haruna, wannan yarinyar da kuke gani, wannan yarinyar muguwa ce. Wannan yarinyar tana bin maza ne, ta bi wannan ta je ta ɗanɗana, ta bi wannan ta ɗanɗana. Sorry to say, saboda bana magana batsa, magana ce ta gaskiya da gaskiya zan yi. Amma wannan irin 'yan matan na industry da yawa mun san su, wanda za ka gani sun bi wannan, su bi wancan, su bi wancan. Amma ku duba ku ga irin sharrin da take wa iya Isa a Isa. Kwanaki ta yi wa Alasan Kwalle sharri, ta fito kuma ta karyata abin da ta yi akan cewa ba gaskiya ba ne. Saboda haka jama'a, ya kamata ku fahimta, ku san cewa wannan yarinyar muguwa ce, wannan yarinyar azzalima ce, wannan yarinyar babu Allah a zuciyarta kwata-kwata. Wannan yarinyar san duniya ne kawai a zuciyarta. Wannan yarinyar karuwa ce. Ita ce da ta ce wai Isa e Isa wai ba a san wai baban, ƙarya take wallahi. Ita ce 'ya'yar shegiya ma yanzu haka in ka duba za ka gani. Sorry to say jama'a, ba na so a ce ina faɗan wannan saboda ta ɓata min rai ne yarinyar nan. Wannan yarinyar banza ce, ba ta da tarbiyya. A matsayin mu na musulmai, na 'ya'yan Hausawa, ya kamata mu duk ba a san mu da irin waɗannan ba, amma mutanen nan sun shigo cikin wannan social media ɗin suna ta gurɓata tarbiyyar 'ya'yanmu, suna ta gurɓata tarbiyyar ƙannenmu, suna ta gurɓata tarbiyyar duk 'yan uwanmu musulmi. Saboda haka jama'a, wannan magana da yarinyar nan take, wallahi azimin shari take wa Isa. Duk da na san cewa me irin 'yan matan nan ne wanda zaka gani ta bi wancan, ta bi wannan, yanzu kuma tana so ta dawo kan AA Zango. Wallahi A Zango, you should be very careful about this girl. Tana shiga ne ta bi can ta ɗanɗana, ta bi can ta ɗanɗana, ta bi can ta ɗanɗana, sannan sai ta zo ta ma shari. Saboda haka jama'a, ku ji abin da na ce da kunnen basira, ku saurare ni. Wannan yarinya ba ta da tarbiyya, wannan yarinya azzaluma ce. Saboda haka ni ne Habibu Fase daga nan birnin Germany, Berlin. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Jama'a, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.